Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da yammacin Juma'a, da fatan muna addu'ar Allah ya karɓi ibadunmu. Barkanmu da saduwa da ku a cikin shirinmu na Ina Muka Dosa, shirin da muka saba gabatar muku da shi daga wannan gidan rediyo da talabijin mai tarin albarka, wato na Muhasa Rediyo da Talabijin da Hausa muke magana. Yau ma cikin sahalewa da amincewa ta Lillahi Wahidul Qahar ya sake sada mu tare da 'yan uwa abokan aiki wanda za mu ci gaba da ɗorawa akan batun nan da muke yi na gyaran wato dokar haraji ta ƙasa, wanda a makon da ya gabata, ko kuma ba mako ma da ya gabata ba, a ranar Larabar da ta gabata mun kirawo ƙwararre masani akan harkar ta wato ita wannan harkar haraji. To yau cikin ƙudurar Ubangiji muna tare da wani ƙwararre a fannin tara kuɗaɗen haraji ko kuma a kan fannin ilimi na haraji, wato Malam Sheikh Kamaluddin Alkali, barka da zuwa.
Barka ka dai.
Yadalla. Bayan shi kuma akwai ɗan uwa ɗan jarida mai yin fashin baki, Malam Hamisu Isa Sharifai. Malam Sidi.
To Hajiya, barkanmu da sake saduwa a wannan fili namu mai albarka, Ina Muka Dosa.
Sai kuma babban yaya Malam Bello Sani Galadanci, mai fashin baki da sharhi akan al'amuran yau da kullum.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da Juma'a.
To alhamdulillah, mun yi addu'a dama da fatan Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala ya karɓi ibadun da muka gudanar a wannan rana. Allah kuma ya sa mana lada a cikin mizani. Kuma a nan a madadin wato dukkanin ma'abota sauraro da kallon shirin mu na Ina Muka Dosa, muna miƙa ta'aziyar mu ga shugabar wannan gida, wato Hajiya Aishatu Sule, bisa rasuwa da muka yi na wato kawunmu. Muna addu'ar Allah ya jaddada masa rahama, mu kuma in namu lokacin yayi ya samu cika da imani. Kamar yadda kuka sani, a ranar Larabar da ta gabata wato mun fara tattauna akan yadda ƙasa ta ɗauki ɗumi, musamman ma arewacin ƙasar nan, akan batun nan na gyaran dokar haraji wanda aka yi ma laƙabi da Tax Reform Bill, wanda wannan gyara da muke gani mu a nan ɓangare namu, idan har aka ce za a saka mata hannu a sahale ta zama doka, to alal haƙiƙanin gaskiya za mu kwana a ciki. Me za mu kwana a ciki? Za a ƙware mu, saboda mafi yawancin jihohin nan namu na arewacin ƙasar nan muna fama, musamman ma na can ɓangaren wato gabashi za a ce kenan ko yammaci, muna fama da matsala ta wato fatara da talauci ga kuma ƙalubale na tsaro wanda suka addabe mu. Kuma waɗannan jihohi kusan a ce kamar ba su da manya-manyan kamfaninnika da suke kawo musu kuɗaɗe na haraji, kamar yadda wato Malam Ismaila Zakari, ƙwararren akanta, tsohon shugaba na ƙungiyar cibiyar akantoci ta ƙasa, ya mana jawabi cewa duk waɗan jihar da ta fi tara kuɗaɗe na haraji ita za ta fi cin moriyar wannan shiri. To alhamdulillahi, mun tattauna har muka samu gudunmawa ta kiran wayoyi daga wato masu kallo da sauraron mu. To yau shine muka yi muku alkawarin cewar za mu gayyato ƙwararre kuma wanda yake shi masani ne a fannin tattara haraji. Muke so ya mana wato fashin baki ko kuma ya bayyana mana abin da wato shi wannan haraji yake, sannan kuma sai mu alakanta shi da ita wannan doka da ake so. Shin idan aka gyara ta ko aka sahale ta ta zama doka, aka sa mata hannu kenan, ma'ana daga can ɓangaren shugabanci na ƙasar, za ta amfane mu, mu musamman waɗanda muke wannan shiya ta arewacin ƙasar nan? Malam Kamaluddin, zan fara da kai.
Yaya, ko kuma in ce me ake nufi ma tukunna da harajin? Domin idan aka fayyace mana shi, sai mu alakanta shi mu ga to yaya dangantaka take, yaya za mu fahimce shi ta fannin wannan da ake neman gyara masa fuska.
To, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Shi haraji wato wata gudunmawa ce ta dole da mutane suke bayarwa saboda ci gaban, wato ci gabansu a ƙungiyance, ko a matsayin jiha, ko a matsayin ƙasa, ko tun kafin ma a fara tunanin ƙasa da jiha. Tun da mutane suka fara ganin wajabcin su zauna a guri ɗaya tare saboda samun zaman lafiyansu da wasu abubuwa na ci gaba, to tun daga lokacin suka ɗora wa kansu wato wata gudunmawa ta dole. To illa yau da gobe ita take haifar ana gyara yadda gudunmawar za ta dinga zuwa hannun shugabanni kuma ana aiwatar da ita ga mutane. To wannan shine haraji tun daga asali. To kuma hatta addinai sun tabbatar da shi ta wasu hanyoyi. Addinin Musulunci yana da jizya da za a karɓa saboda gudunmawar ka ce ta cewa ana baka tsaro. To dai wannan shine a dunkule menene haraji.
To yaya za mu alakanta wato wannan sabuwar doka da ake son yi mata gyaran fuska, wanda tuni ma har shugaban ƙasa ya miƙa ta ga majalisar ƙasa domin su dudduba su gani su amince da wannan buƙata da yi, saboda ana koke-koke da yawa idan aka yi ta kamar an yi ta ne an shirya ta da gangan domin a cusgunawa 'yan arewacin ƙasar nan, saboda an san watakila mu albarkacin harajin da muke tarawa bai kai yawan kamar a ce na jihohin Legas da suke gabatarwa ba, musamman idan ka ɗauki jiha kamar Zamfara ko ka ɗauki jiha kamar Jigawa, ba su da manyan kamfaninnika a cikin waɗannan jihohi nasu wanda za a ce za su tara wani abu. Abin da aka tara kuma na ƙasa, idan aka zo wannan kasan albarkatun ƙasa da ake cewa, kamar ko yanzu ma dai ana yin haka, ana yin ɗan kashin dankali babba ya danne ƙarami, za ka ga cewar abun baya wadatuwa. Yaya za ka ke gani, ko kuma wani irin fassara za ka ba wa wannan muhimmin al'amari?
To,
alfanu ko rashinsa?
Rashin alfanu yana nan a ƙunshe a ciki, amma akwai ɓangarurrukan da suke da amfani. To in za a yi magana cikakkiya, na farko dai su waɗannan wato ƙunshin ƙudurori da aka kai guda huɗu. Abubuwan da suke ƙunshe a ciki kimanin shafi 397 ne. Ba za a yi jifa da su gaba ɗaya a ce duka ba su da amfani ba. Akwai abubuwa jingim masu amfani a ciki wanda zai amfani talakan ƙasa gaba ɗaya. Misali, kamfaninnika a da, ko kwance a yanzu, tunda ba a aiwatar da dokar ba, ko faɗuwa ka samu ba riba ba, gwamnati sai ta zo ta karɓi wani abu a hannunka. Na sha suka in ce, me yasa mutum zai ci riba, gwamnati ta zo a raba riba da ita, kuma mutum ya samu faɗuwa kuma dai ya biya wani abu? Ai sai ai abin da ake cewa negative tax, sanda aka samu faɗuwa gwamnati kuma ta kawo gudunmawa. To tare da shi bill ɗin bai ce gwamnati za ta ba da gudunmawa ba, to amma dai a yanzu an ce in mutum ya samu faɗuwa ba za a caje shi ba, kaga akwai fa'ida. Sannan hatta a harajin mutane ɗaiɗaiku, personal income tax da muke cewa, wato akwai abubuwa na gyare-gyare da aka kawo a cikin bills masu amfani. Misali, a da in abin da kake samu a shekara ya kai sama da 300,000, za ka biya haraji kaso 7 cikin wannan kuɗin da kake da shi. Daga 300,000 ya tafi 600, sama da 600, daga nan ya tafi a 1,100,000, ka tafi 1,106,000, miliyan da sama da 3,200,000, za ka biya kaso 24 na wannan kuɗin a matsayin harajin ka kai na kankin kanka. To amma da wannan dokar, saboda in ka bi wancan dokar 300,000 kenan, wanda yake samun 25,000 kenan a wata ba a ƙyale shi ba. To amma da zuwan wannan dokar sai aka ce wanda yake samun naira 800,000 a shekara zai biya haraji a 0%.
Ai babu kenan.
Babu haraji.
To amma daga sama da 800 zuwa abin da ya kai miliyan 3, daga nan zai fara biyan haraji.
800.
Daga nan har in ya kai wato mai miliyan 3,200,000 a da yana biyan kaso 24. Yanzu ya sako ƙasa, kowa an mai da shi ƙasa. Ba wanda yake da haraji mai yawa yanzu sai wanda yake samun a shekara miliyan 50, sama da miliyan 50. To kaga mai samun sama da miliyan 50 ai ba a zalunce shi ba in ya ba da haraji mai yawa, tunda dama kaman ana karɓa ne daga mafiya ƙarfi ya amfanar da kowa da kowa. To kaga nan ma ɓangaren amfani ne. Sannan akwai A cikin ƙudurorin da suke.
A cikin kullun ƙudurorin. Mun samu abu biyu mai alfanu.
Yawa, to suna da yawa, amma ina ganin kamar yanzu in ka sai da gidanka da kake zaune, ba za ka biya capital gains tax ba da zuwan wannan kudirin. To sannan akwai abin da na ji shi Malam Ismaila ya magana a kai, wato an kalli akwai an kalli abin nan multidisciplinary, me suke ce masa?
An kalli fannoni.
Yawa, an kalli wannan cewa yawa yawancin mutane waɗanda za a iya cewa talakawa, a mai kuɗinsu ya fi tafiya a kyale-kyale ko ko abin da ya zama basic, ya zama dole a rayuwa.
Ya zama dole a
To in dai akan abin da suke cewa human capital development, gina rayuwar ɗan adam, da kuma abin da ya shafi rayuwa ta dole, survival, to ya kamata a sassauta mutane. So da aka sai aka kalli abubuwa guda biyar. Abin duk da ya shafi lafiya, ko me inda ya shafi lafiya, sai aka ce a yi zero rating ɗinsa.
Ba haraji.
Akwai In ka ce ba haraji, ya zama exemption.
Ba haraji a kansa.
To kuma exemption ba shi da fa'idar a ce akwai haraji a 0%. Shi kuma wani wadin ne, ba na so in shiga a yanzu. To sai aka ce an yi zero rating. Duk abin da ya shafi ilimi, shi ma an yi zero rating ɗinsa. Duk abin da ya shafi me za mu ce, sifiri, shi ma an yi zero rating ɗinsa.
Sifiri, eh.
Sannan a abinci, abincin dole-dole, an ware abubuwa sama da 600, aka ce duk wa'annan in su ne ba za ka biya ba. Amma abincin fantamawa na jin daɗi, Eh, na alfarma, ba a ɗauke ba.
Na alfarma. Kayan kwalam da makulashe.
Yawa.
Talo-talo.
To huɗu kenan ko? To na biyar sai aka ce duk abin da ya shafi muhalli, daga kuɗin haya da shi ginin gida da abin da ya shafi jin daɗin zaman gida na lantarki, ruwa, man mota, gas na girki da sauransu, duk ba a 0% za ka biya. Na ce 0% nan ya fi alfanu ma akan a ce an ɗauke maka haraji. Eh, to su kuma wasu sai aka bar su cewa an ɗauke, amma akwai wanda ma ba a ɗauke ba, kaman abin da ya shafi tufafi, takalmi da sauransu. Ai kaga wannan ba abu ne na yau da kullum ba. Saboda haka in mutum ya ce zai yi yau da kullum, yana da kuɗin ne da zai yi yau da kullum, to shi wannan ba a ɗauke ba. To akwai abubuwa ba za su ƙididdigu ba masu amfani a cikin wannan doka. To wannan kenan. To amma wadda aka fi surutu a kai duka ko ina aka bi, idan su masu wato ƙullawa da warwarewa, masu faɗa aji, idan suka ba da dama aka samu waɗanda za su zo, duk inda aka yi wani ƙunshi da zai cutar a zaro, duk inda mutanen nan na kudu suka sunkuya a tashe su tsaye, duk inda suka binne a tone, ba wani abu da ba zai yiwu ba. Wallahi ba wanda za mu ɗaga hula a cikinsu a sanin wannan harkar. To duk inda suka kunshe za a iya tonowa, amma sai dama ta samu sai a tono. Amma guda ɗaya da mutane suka fi surutu a kai, to shi nake so na sauka a kai, shine value added tax. Kafin in sauka a kansa, idan an ce value added tax, wani haraji ne da ake karɓa a hannun wanda ya amfana da wani abu wanda za ka iya gani ka taɓa, Goods kenan, ko kwa service, wani abu da ya shafi amfani da kwakwalwa ko da guminka, ƙarfin jikinka. To wa'annan wato a kansu ake, wanda ya amfani shi zai biya, shine final consumer. To in haka ne kenan, idan ka sai wayan nan, idan ba kai za ka yi amfani da ita ba, harajin baya kanka. Wanda zai amfani da ita shine zai biya. To ya za a yi a san amfani zai da ita ko sayarwa zai yi?
ba amfani
To sai ya zamana aka zo da tsari, duk lokacin da ka siyo kaya sai a ce biya haraji. Misali, ka siyo kaya a Lagos na 100,000, za a ce za ka biya a da kaso 5% harajin VAT. To kai kuma ba kai za ka amfani da shi ba, to sai ka biya. Kaga za ka biya su 105,000, biyar za su biya gwamnati, su kuma sai su riƙe 100, shine kuɗin kayansu. To yayin da ka siyo ka taho da shi Kano kayan, kai kuma sai ka sayarwa da wani 120,000, ka samu riba. To wannan 120 wanda ka sayarwa zai biya 5%, 5%, 6,000 kenan. Idan ya biya 6,000, to ai kai ka biya biyar a Lagos sanda za ka siyo, sai ka cire biyar ɗinka, sai ka kawo gwamnati ɗaya. Kaga gwamnati ta karɓi shida.
Shida.
To lokacin da kai kuma wani ya zo ya saya a hannunka daga Sokoto, sai ya saya 160,000, to sai ka caje shi 5% a matsayin VAT, 8,000, sai ya baka 168,000, sai ka riƙe 160 ɗinka, kuɗin kayanka. Takwas ɗin nan sai ka cire shidan da ka ba wancan.
Saura biyu.
Saura biyu, sai ka ba gwamnati biyu. Sannan sai kuma mai amfani da abun ya zo ya saya a wajen wancan da ya sara daga Sokoto, sai ya saya 200,000. Kaga zai biya 10,000 ta haraji ko na VAT. To 10,000 nan, shi wannan da ya saya ya ba da 8,000, sai ya cire takwas ɗinsa, sai ya ba gwamnati biyu. Yanzu aka duba, gwamnati ta karɓi biyar, biyu, Ɗaya, biyu, 10 kenan.
Ta karɓi shida.
To dama ai 10 ya biya shi wanda ya amfani da abu, amma gwamnati ta karɓe shi ne a stage daban-daban.
Tsinke.
To shi kenan dai, shi mai saye shi ne mai amfani da abu, shi ne Bature.
Shi zai ɗau nauyi. Shi zai ɗau nauyi. To wannan shi ne tsarin. To kafin mi gaba, wannan ɗin ma ni ban gamsu ba, domin yayin da ka je ka saya a Lagos ka ba da 5,000, ka zo Kano ka sayar ka karɓi 6,000, ka cire biyar ɗinka ka kai ɗaya gidan haraji. Gidan haraji biyar da suka karɓa a Lagos, Lagos a nan aka yi amfani da abu?
Ba nan bane, a jihar ka
Saboda kawai suna da tashar jirgin ruwa, ta nan kaya suke shigowa. Ai ba a yi amfani da abun a Lagos ba. Kano da ka karɓi 2,000 ko ka kai wa gidan haraji 2,000, za a yi rikodin Kano ta kawo 2,000. To a Kano aka yi amfani da abu?
A Sokoto, daga Sokoto ka zo ka saya.
A Sokoto aka yi, a Sokoto wanda ya amfani da abun ya biya kuɗin a Sokoto yake. Wannan shine point of consumption. Ai mun afuwa, Hausa Yawa.
Muna tafe.
To tun a da ni ina da suka ma a nan ɗin. To aka tafi haka shekara 20, domin an fara amfani da VAT a Najeriya. Dokar ta fito Disamba 1993. Amma saboda me zan ce logistics, saboda ba a tanadi office ba da ma'aikata da training da tebura da waye motoci, sai aka fara January 1, 1994. Daga 94, a 94 din an karɓi biliyan 8.2. Tun daga nan tafiya yake har bara an karɓi biliyan uku da triliyan 3 da biliyan 639 da miliyan 350.
Da sunan VAT.
Da sunan VAT. Kuma bana target din triliyan 5. Kuma na san yanzu an wuce, amma ba zan faɗi wannan ba tunda ba zan faɗi figure ba tunda ba ta fito ba. To wannan kenan. To daga bayan shekara 20, 2004, sai suka ga dukan bai ishe mu ba, sai Aka bullo da wani abu da ake cewa integration, aka fake da ease of doing business, cewa a sassauta wa masu biya wahalar yawan zuwa a biya. Kawai kowane kamfani su biya a inda suke da wato wajen gudanarwarsu, abin nan, head office, babban ofishin gudanarwarsu, kowa ya je biya ana. Duba da manya-manyan kamfanin ƙasar nan suna da manyan ofisoshinsu na gudanarwa ne a kudu. Wanda kamfanin da ya fi kowanne biyan VAT a Najeriya shine MTN. To duk wayar da ake, shi yasa maganar da kika yi ina da gyara. Kada a ce abubuwa suna can, saboda haka za su fi mu samun kuɗi. Ai a inda aka amfana da abin, a nan ya kamata su samu kuɗi. Kuma mu ne muka fi yawa, zan zo gun. So da haka mu muka fi ba da gudunmawa. Kuma a nan mu ne ba gaira ba dalili mace cefane ne musu wahala, kullum za ta sai katin 100 ko 50 tana so ta yi chatting.
Sosai.
Kuɗin da muke tarawa a ɓangaren sadarwa, telecommunications kenan, da kuɗaɗen da muke tarawa, me zan ce, irin su DSTV to StarTimes,
Irin waɗannan kamfanonin satellite.
Wannan to duk waɗannan kuɗaɗen 100% masu a Lagos ake biya, saboda head office ɗinsu yana Lagos. Amma wasu waye suka amfana da service ɗin? Mun fi yawa mu. To a yanzu fa kenan, kafin kuma a shigo sabon doka. To a wajen rabo na shi wannan value added tax, wannan na faɗi yadda operation ɗin yake.
Yake ne, na gane.
To a wajen rabo sai aka kawo wasu
ƙa'idoji.
Yawa, ƙa'idoji na raba kuɗin in an tara. Ita federal government, gwamnatin tarayya, duba da harajin da aka soke shine sales tax, kuma na jiha ne. Shi an fara shi 1986, aka ga baya biyan buƙata, kwalliya ba ta biyan kuɗin sabulu, kuma matsaloli sun yawa a ciki. Sai aka kafa wasu kwamitoci, committees, lokacin Janar Ibrahim Babangida, kuma ministan finance Kalu Idika Kalu. Sai aka kafa kwamitoci na su Ijewere da sauransu cewa a samu mafita. To sai aka gano gara a tafi indirect taxation, kuma value added tax za a yi adopting, domin duniya ta so ma shigo da shi tun daga 1954, kuma duniya tana ta shiga ciki, tana tafiya a kai. To shikenan, sai aka yadda a yi wannan. To tunda harajin jihohi aka soke, sai aka ce to a maiwa da jihohi kuɗin da local government. To amma Professor Sam Aluko a wannan lokacin sai ya ba da shawara da shi ma Ijewere cewa a ƙyale gudanarwa a hannun Federal Inland Revenue Service, domin a lokacin custom sun taso, su za a ba, jihohi sun ce kowace ita za ta karɓa abinta. Sai aka yanke aka ce a ba Federal Inland Revenue Service, su suke da hanyoyin karɓar haraji. Mu kuma dan kan mu samu, ko kuma in ce su kar su samu matsala da customs, sai suka ba customs su dinga karɓa a port. To amma duk sai a haɗo shi a waje ɗaya a raba tare. To in an zo rabo, ita gwamnatin tarayya sai ta ɗauki kaso 15% saboda ita take ɗaukar nauyin komai. Sannan jihohi sai a ba su kaso 50%, local government kaso 35%. To shi na federal government, ita babbar yaya ce, ita za ta yadda za ta so, dama ita kaɗai ce. To amma na jihohi, saboda ba jiha ɗaya ake da ita ba, to za a raba tsakanin jihohi 36 da Abuja. Sannan na local government za a raba tsakanin local government 774. To wajen raban sai aka zo da wasu ƙa'idojin, sai aka ce a ware kaso 20, wanda kaso 20 ɗin za a raba shi ne dangane da wani gudunmawa kowace jiha ta bayar wajen tara kuɗin.
Haraji.
Wanda na gaya muku matsalar A baya cewa ba point of consumption ba, inda aka amfana da abin ne kaɗai, inda ma suka fi amfana, kamar Lagos ta ba da naira 5, nan duk wayannan sun ba da 5, in ka haɗa su gaba ɗaya, ai tun daga nan an danne mutane, ba hakkin su bane. Kano da ta kai 2 ba nata bane, na Sokoto ne. To sai aka ce to a haɗe can a raba shi dangane da nawa gudunmawar mai ka kawo. Kaga ai su za su kwashe wannan kaso 20.
Tabbas.
To sai aka ce kaso 50 a raba shi bisa daidaito, kowa abin da aka bashi a bashi, wanda shine in ma za a adalci za a ce shi ya fi adalci. To kaso 30 sai aka ce a raba shi dangane da yawan mutanen da kuke da su. To idan ka kalla a wayannan hanyoyin rabon guda uku, ita maganar a raba shi dangane da yawan mutane, ai kaga Arewa ta fi yawan mutane. Muna da kaso 56 da 'yan ɗige-ɗige na mutane, su kuma suna da 44 da ɗan wani abu. To ai kaga za mu amfana a nan. Sannan in ka bi ta yawan jihohi, muna da jiha 19 da Abuja, su kuma suna da jiha 17. Kaga ba su danne ba, kuma ba za su iya doka a canja yawan jihohi ko a canja yawan mutane
da ke kowace jiha ba.
Yawa.
Ba zai yiwu ba.
Inda kawai za su ci ciki lafiya baka lafiya shine su koma wa wancan inda ake rabewa dangane da nawa ka kawo. Saboda haka sai suka ce to yanzu a zo da formula, shine nawa ka kawo za a tura musu kaso 60 na kuɗin.
Na abin da ka tara.
Na abin da ka tara, na abin da ƙasa ta tara. Za a ɗebi kaso wanda za a ba jihohi da local government, za a ɗau kaso 60 a sa shi a wancan kwandon. Sannan kaso 20 za a raba shi a daidaito na jihohi da local government, kaso 20 a kan yawan mutane. To a yanzu ma an tura shi can ya zama wata mazirara da take kai musu, to balle kuma a ƙara wa wannan wajen kuɗi. To inda haɗarin yake kenan. To in akwai bukata, na kawo abin da aka tara a 2023, na raba shi ta hanyar tsohuwar hanya da sabuwar hanya, sai mu ga me abin zai haifa.
Insha Allah za mu dawo kai mana wannan fashin baki. A masu kallo da sauraron mu, ana tare da gidan rediyo da talabijin na Muhasa, kuma shirin nan na Ina Muka Dosa ake sauraro. Za a kama mu kamar kullum a mita 92.3 zangon FM kenan bangaren rediyo. Talabijin muna nan akan na'urar Star Times a gurbi na 170, sai kuma to shafinmu na sada zumunta muna nan a wato Muhasa a wato tvr.ng. Masu kallon mu, ko yanzu kasuwa ta tashi ɗan koli ya ci riba, domin kuwa mun san inda muka dosa akan wannan batu, saboda kanmu ya fara wayewa, ga masana sun muna kawo su da banda ma wannan gidan talabijin da rediyo namu mai albarka da sauran kafafen yada labarai da kuma shafuka na sada zumunta, tunda yanzu kusan kowa ya zama ɗan jarida, ana ta yayata irin nan batutuwa domin a samu mafita. Wannan Allah ya so ya yarda ya amince, kuma mafitar tana nan tafe. Za mu ɗora.
Na'am.
To madalla, daman na ce za mu sake ɗora, duk da dai kuma muna neman masu talla. Kasan an ce wai ai in kana da kyau ka ƙara da wanka. To muna buƙatar mutane, jama'a, a ɗauki nauyin wannan shiri namu, tun da jama'a suna amfana da shi, tun da mai talla shi ke da riba, ko kuma ko da talla ne ba mu sani ba ko ta ɓangaren baƙon mu shi ma ta ɓangaren 'yan tara haraji za su ƙaro mana kuɗin haraji a wannan gida namu mai albarka na Muhasa. To sai a ɗora mana.
To kamar yadda na faɗa, zan ɗauki kuɗaɗen da wato aka tara na 2023 na ɓangaren VAT.
Shekarar da ta gabata.
Shekarar da ta gabata. Mu ga yaya suka raba kuɗin a dangane da tsohuwar hanya da kuma wannan hanyar da ake so
a gyara mata gyaran fuska.
Kamar yadda na faɗa, an tara kuɗi a wannan VAT triliyan 3 da biliyan 639 da miliyan 320. To a cikin wannan kuɗi, in aka ɗauki kaso 15 cikin 100, gwamnatin tarayya ta ɗauki biliyan 545 da miliyan 898 daidai. To abin da ya saura shine triliyan 3 da biliyan 93 da miliyan 422.
A cikin wancan maƙudan
A cikin wancan kuɗin. Eh, ai triliyan 3 da wani abu tana nan. To su aka raba wa jihohi da ƙananan hukumomi. Jihohi an ba su kaso 50 cikin 100, shine triliyan 1 da biliyan 819 da miliyan 660. Su kuma ƙananan hukumomi an ba su triliyan 1 da biliyan 115 da miliyan 874 da naira 571. Jumla in an haɗa shine kamar da faɗa, triliyan 3 da biliyan 93 da miliyan 422, shine na jihohi da local ƙananan hukumomi. To amma a cikin na jihohi da ƙananan hukumomi an aje wancan kuɗi da muke magana a kai da mu yarda da shi, wani derivation cewa nawa ku kuka kawo cikin wannan asusun. To sai aka fitar musu da biliyan 618 da miliyan 684 da dubu 400. Shi wannan an ajiye, za mu magana a kai, shi ne a nan matsalar tafi yawa. To sauran kuma duk na bi hanyoyi na lissafa. Abin da ya tashi, arewa gaba ɗaya ta samu triliyon 1 da biliyan 355 da miliyan 45 da dubu 743. Kaga dai arewa ta samu triliyon 1 da kusan ɗigo 4. Kudu kuma sun samu triliyon 1 da triliyon 1, to ɗazu ba da na faɗa ba, kudu ta samu triliyon 1 da biliyan 115 da miliyan 874 da dubu 571. To wannan shine abin da haraji, abin da ya haifa aka bawa jihohinmu jumlatan. Kaga a nan arewa ta zarta kudu da kimanin biliyan 239 a wannan ɓangare. To a can biliyan 618 nan, to a nan ne suke amfani da nawa aka kawo. To za mu je a gaba. In ka bi kuma sabuwar hanya yanzu da suka kawo, shi wannan asusu da shi federal government kaso 10 yanzu za ta ɗauka, an rage mata kaso 5. Babban yaya. To tunda an rage mata kaso 5, zai zama an ƙara wa jiha, ya koma kaso 55. Local government tana nan 35 ɗinta. To in aka yi haka, abin da ita gwamnatin tarayya za ta karɓa inda wannan dokar ta yi aiki a lokacin, biliyan 363 da miliyan 932, ba biliyan 545 ba, 300 da kaga nata ya sako. Sauran an tura jihohi. Me yasa? Saboda yawan na jihohi shine zai yawa wajen rabo da zai tafi kudu. Ban san ko an fahimci ba. Ita na federal government ba ruwan ba rabo, ba rabon mu a federal government.
To a na jihohi, a nan
A na jihohi ne abin zai yi. To tunda a na jihohi da local government ne zai yi, sai aka karo shi nan, aka rago na federal. Ban san ko an fahimci.
An gane, an rage 5%.
Yawwa, an karo shi nan, wanda shi kuma zai ƙara haifar wancan asusun. To sai zamana jihohi bayan an yi kaso, abin da suka samu, arewa gaba ɗaya ta samu a biliyan 722, biliyan 722, ba triliyan 1 Da ɗigo 4 ba, da miliyan 706 da dubu 149.
da motsi ba.
Kudu ta samu biliyan 587 da 734 da dubu 651.
To kuɗin sai ya koma wancan asusun. Yanzu wancan asusun sai ya haifi kusan tiriliyan 2, biliyan 1 da tiriliyan 1 da biliyan 965.
Akwai sarƙaƙiya a cikin lamarin, kuma akwai lauje a cikin nan.
Yawwa, sai aka duk inda ka ga anan za ka yi zalunci sai ka fi tura abubuwa wajen, ba haka ba ne? To yanzu an kai wajen tiriliyan 2 a wancan account ɗin inda an yi amfani da wannan formula ɗin. To wannan tiriliyan 2 sai a ce to wa ya fi tara kuɗi? To Lagos Lagos dole ita ta fi tarawa, tunda na ɗaya an duk kamfaninnika suna da headquarter manya, suna da headquarter a Lagos.
An zo ake son a yi kan
Na biyu, ta nan kaya suke shigowa, ko ɗan ƙaramin kaya ne ya zo sai ya biya VAT a can zai to. Sai dai mu nemi wata hanya ko a yi packaging wanda ba a nan za a amfani ba, ko dai a san wata dabara da za a yi a daina biya a inda ba a nan ake amfana da abun ba. To wannan kenan, lokaci yayi.
Lokaci ne, to abubuwan gashi da yawa, kuma gaskiyar lamari amfanin kwararre kenan a fanni domin ya zo ya ake cewa ya yi mana filla filla a fefe a kasa a gani, kowa ya fuskanci abin da ake ciki. Duk da dai muna da wato masu sharhi akan al'amuran yau da kullum, wato yan jaridu abokan aiki, to amma kuma wannan abin da kake mana yana da fa'idar gaske, duk da dai wato ka ɗauko abin mai zan ce a fanni na ƙididdiga da lissafi na yadda abin zai kasance, kuma na tabbatar ko shakka babu masu kallon mu da sauraron mu za a amfana kwarai da gaske da wannan wato bayanai da kake yi mutum da tamkar irin ka zauna ne a cikin aji kana gabatar da darasi ga ɗalibai, kowa da ɗan abin rubutunsa yana ɗaukan abin da za a yi. Kuma ga layin waya muna son za mu buɗe mu ji abin da masu kallo da sauraro za su ce gudunmawa ko kuma su kuma su tambaya da za su yi maka su ɗan fashi. To amma ina ganin ban katse ka a nan ba, saboda muna da waɗansu shirye-shirye na al'amuran yau da kullum a wannan gida, wanda watakila muna fita daga nan za mu shiga ofishin ita shugabar gidan mu ga ta ina za a zo a samu wato lokaci guda da za a ware maka da za ka zo kai wannan abun, dan abu ne da yake buƙatar ilmantarwa. To amma a daidai kan gaba akan haka wannan magana da muka yi, sai na ci can ka baya ka ɗan yi magana akan 'yan majalisu na kudancin ƙasar nan, waɗanda su idan sun ji ƙihin za su tashi su miƙe tsaye su ga cewa lalle lalle duk yadda za su kawo tawaya, abin da zai kawo tawaya ga ɓangaren su, ba su ba da dama an yi ba, za su wayar da kan jama'a su. To shine nake ganin a nan gurin tambayar da zan yi wa Malam Sidi kafin mu dawo gurin ka in mun zo karkare shirin, kai mana wancan bayani mu yi ɗauraya da shi. Ina ganin Malam Sidi, 'yan majalisunmu an ce kamar yadda ake cewa ƙungiyar nan ta dattawan Arewa, karnukan ne da suke haushi amma ba su iya cizo ba, wato magen lami ne, kyanwan lami ake cewa ko da yake da na ƙi kallon nan ɓangaren saboda akwai kakakinsu muna tare da shi a wannan fili.
Ɗan jarida na zuwa.
Yawa.
To shi ne nake zan yi wani kira za ka yi ga 'yan majalisunmu domin a nusantar da su amfanin wayar da kan al'ummar da suke tura su shugabanci? In ba haka ba fa, kamar yadda Sheikh Kamaluddin ya faɗa, ya ce za fa a ɗaga musu hula, mata kuma su ɗaga ɗan kwali.
Ya ba wanda za mu ɗaga
hula ƙwarai da gaske.
To gaskiyan magana shine kamar yadda muka zauna da shi Ismail jiya Zakari, daman irin wannan bayanin ya fito fili. Ita wannan tsari da muke tafiya da ita ta dimokuraɗiyya, magana ce ta ina ka iya tursasawa ka zo ka cusa da ƙarfi a shigar da manufarka a wuri. To ita shi kuma irin wannan abun sai da ilimi, ba zai yi haka kawai da ka zo ka shirya shi ba. Wannan ta sa na faɗa tun jiya, duk ɗan majalisa da sanata da wanda yake majalisar wakilai ana ware musu kuɗi da suke ɗaukan ma'aikata wanda za su warware musu irin wannan matsalolin dalla-dalla, su kira masana ta wannan fuska. Yanzu daga bayanan da Alhaji ya yi, Sheikh ya yi, za ka fahimta cewa harkar haraji sai da ƙwarewa. Wajen nawa ya kamata ka biya, ta yaya za ka samu sauƙi, ta yaya za a neman maka cikakken bayani ka gane irin yadda za ka biya haraji. To kaga kenan ya zama wajibi yadda wannan dokoki suka taho, 'yan majalisunmu su zauna da su.
Kamar yadda ya faɗa da farko, tun da aka kawo bills ɗin nan, waɗannan ƙudurori, gwamnoni sun yi magana, sannan ƙungiyoyin sa kai sun yi magana. Waɗansu kana jin maganganunsu ma na shirme, saboda magana ake kamar za a kokawa. Magana na kuma ta ilimi ce, ba ta kokawa ba ce. Ya kamata a ce gwamnoni sun zauna da masanansu, suna da hukumomi na tattara haraji waɗanda masana ne suke shugabanci, su suke aiki da su. Su zauna su kalli dokokin nan. Gashi ya faɗa, kusan shafi 397 aka kawo dokokin nan. Kaga magana ce ta karatu ba ƙarami ba. To kaga shi ɗan majalisar nan ba shi da lokacin da zai zauna waɗannan abubuwa, amma za a tace masa a fitar. Ya faɗa a nan, ya ce akwai fannoni masu kyau. Ai kowa zai ji daɗi yanzu, harajin da ake mana duk za a rage. Saboda Za a soke ba, ka gani, za a rage.
Za a soke.
Sannan kuma su manya-manyan su za a ɗora haraji, domin daman a wajensu abin yake. Duk abin da aka taɓa ba za su ji komai ba. To kaga kenan tun da farko ya nuna wannan doka tana da kyau, ba kamar yadda ake cewa a zubar da ita gaba ɗaya ba.
Gabaki ɗaya ba.
Ka gani, magana ce ta a kalle ta da idon basira, a yi mata duba na tsanaki, a baje ta akan faifai, wanne ne ya dace da mu, ta ina za a karɓo mana haƙƙin mu wanda da ake silarewa ya tafi Legas, ta ina za a zo mu kuma mu riƙa samun namu daidai, kada mu cuci na maƙotanmu, don mu ne headquarter kasuwanci.
To bari in waiwayi.
Afuwan, kashi 70% na masu biyan haraji na individual za su faɗo ba sa biya.
Eh, haka malam ya faɗa, alhamdulillah.
Masha Allah.
Alhamdulillah. To mun dawo gare ka, sharhin al'amuran yau da kullum.
Yawa, to wato Hajiya, ina daɗa yi wa shehi kyakkyawan marhaba Allah ya saka da alheri.
da godiya.
Kafin ci gaba, kamar yadda aka faɗi rasuwar kawun ita GM, yar uwanmu Hajiya Aisha Sule, Allah ya sada ta da Allah ya sada shi da Annabi Rahama. To kuma haka ma a yau Kano muna juyayin rasuwar shugaba kuma yayanmu uba, Sanata Aminu Inuwa, shi ma Allah ya sada shi da Annabi Rahama. Hajiya, wannan magana da shehi ya yi ya daɗa ilmantar da mu ɗori akan abin da ɗan uwa Malam Ismail Zakari, tsohon president na ICAN, ya faɗa.
muka ji jiya.
To Hajiya, shehi, yanzu fa tura ta fara kaiwa bango, domin duk mai karanta jaridu a ƙasar nan da mujalloli da kuma sauraron kafofin yada labarai, ba waɗannan na zamani ba da ake ce musu na sada zumunta, a'a, gidajen rediyo da jaridu na sosai, conventional media da bature ke faɗa. Tuni har an fara jin koke-koken iyayen ƙasa, sarakuna da har ma gwamnoni da su kansu 'yan majalisa, shehi, suna cewa su suna ganin wannan tsarin dokoki guda hudun nan, musamman na wannan da ka ga mai mana bayani, VAT da shugaban ƙasa Tinubu ya tura majalisa, suna ganin tamkar ana so ne a yi waɗansu abubuwa ba tare da tuntuɓa wadatacciya ba. Har ma waɗansu gwamnonin suna roƙon mai girma shugaban ƙasa cewar ya ji tsoron Allah, ya wa Allah, ya wa annabi, ya haifar da daidaito da adalci a wannan al'amari na sha'anin gyara dokar haraji. Waɗannan dokoki guda biyu su kasance sun samu, guda huɗu, sun samu siga ta tausayawa ta kuma yin abin da zai daɗa danƙe mana zumuncinmu, ya haɗa mana danƙon zumuncinmu maimakon ya lalata. To sakamakon waɗannan abubuwa na gwamnatin tarayya, har sai mutane suke ganin cewar yaya ana mulkin dimokuraɗiyya, shehi, shugaban ƙasa zai ce shi ba zai janye waɗannan tsarin dokoki guda huɗu ba. To in ma bai janye ba, sai ake cewa wannan magana da kai ɗazu, shehi, wakilanmu ai suna idanunmu a Abuja, da 'yan wakilan majalisar tarayya da kuma sanatocinmu majalisar dattijai, mutane da yawa da ƙungiyoyi har da sarakuna iyayen ƙasa suna ganin cewar dukkan gudunmuwar da wakilanmu za su bayar ta kasance sun yi la'akari da kare martaba da mutuncinmu da yadda rayuwar al'ummarmu na arewa jihohi 19 za ta inganta. Kuma suna ƙara yin kira cewar idan ma ta kama an samu kikikaka, su yi amfani da yawan da arewa mun fi kowa yawan bil'adama, cewar su yi blocking, su toshe wannan doka wanda yake Mr. President ba abin da zai iya yi. Muna da ya fata ba za a kai har ga haka ba.
Insha Allah. Masu kallon mu da sauraro, za a iya laliban mu a kan lambar waya 08095222300 domin tambaya Ko ba da gudunmawa a cikin wannan shiri namu na Ina Muka Dosa. Kuma kamar yadda muka gaya muku tun farko, muna tare da ƙwararre, wato Sheikh Kamaluddin Alkali, wanda ko shakka babu yanzu mun san inda aka dosa da wannan manufa ta gyaran dokar nan. To ina ganin kafin mu zo ka karkare, ga kira ya fara shigowa, bari mu ansa. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Da wa muke magana?
Sunana Abdulrazak Haruna Hassan Dandawo.
Masha Allah, Malam Abdulrazak, muna sauraron ka.
A ranki ya daɗe, muna ƙara yin addu'a Allah ya ƙara sakawa da alkhairi akan wayarwa da al'umma kai da kuma kira da shugabanni da kuke yi akan a zama adalai. Kuma da zamana an bawa kowane ɓangare haƙƙoƙinsa. Magana ta gaskiya, mu ɗan arewa idan ana magana haƙƙi ba abin da za mu iya cewa.
Ya salam, layin ya yanke. Eh. To ban sani ba ko za ka ɗora kafin kiran nasa ya dawo?
Na'am, to wato mu sani su 'yan kudu, wato kamar yadda ake cewa faɗa da kurma ne.
To muna sauraron ka.
To suna na Abubakar Garba, na kira waya daga nan guri karamar kuma Kumbotso Local Government.
To madalla, ya mutanen Kumba Tsohuwa?
Lafiya, muna nan lafiya kalau kalau.
To madalla.
Allah ya saka da alheri.
Muna sauraron ka.
Ina fatan alkhairi.
To masha Allah, an gode.
Ya huta lafiya.
To madalla.
To saboda haka ba sassauta za su yi ba, za su yi ta bi. Yanzu na kula kullum suna haɗa tarurruka, suna ta nuna fa'idar da take cikin wannan ƙudurin da muke suka. Har sun ce za su yanzu akwai magana da chairman na FIRS ne, sai na jotting wani Dr. Zacch Adedeji, chairman na yanzu, sai yake cewa kashi 70 na VAT gaba ɗaya da aka tara a Oktoba, da Lagos da Oyo da Port Harcourt su suka mori wannan kuɗin.
Mu kuma muna nan.
Lagos kaɗai kaso 42 aka bata. Ya ce wannan an zalunci sauran jihohin ƙasa.
Haka fa ya faɗa.
Amma da ya faɗa, ba ya faɗa ne wai yana so a canja status quo ba. A yana so ya sayar da idea ne cewa mu dawo wannan formular da suke so a kawo. Saboda haka in aka dawo sai suka ce za su yi amfani da technology. Invoicing method a wato sashi na 22 ƙaramin sashi na 12 na wannan doka.
Bari mu ansa yau, bari mu ansa. Salamu alaikum.
Alaikum assalam. To afuwa, mun fara magana a wancan layin ko kuɗi sai suka yanke.
Ok, to alhamdulillah.
Saboda haka muna godiya da irin kiraye-kiraye da kuke da su shugabanni da kuma wayarwa da talakawan ƙasa kai da kuke yi akan sanin menene haƙƙoƙin mu, menene ana magana haƙƙi, gaskiya mu yan arewa mun rasa wakilai, mun rasa shugabanni.
Gaɓar da yake
Ba mu da sauran wani yanci ne gurin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Amma idan komai nisan gona akwai kusan ƙarshe. Duk wanda muka sa wasu yawan ma a fahimtar da ba ma ta fahimtar me ma suka je yi, da yawa abubuwan da ake kai musu ma ba ma su fahimci me aka sa a ciki da ake yi ba. Kawai sun fi buƙatar da za a ce za a ba su ko me zai faru da al'ummar, ba damuwar su ba ne ba. Muna cikin hali na barace-barace da yunwa da rashin tabbas. Rashin tsaro ya mana yawa, rashe-rashen lafiya, matasa babu.
To, a ɗan takaita.
Ana tafiya. Maganar nan ta haraji ita kaɗai ce ne cikin ɗan majalisar mutuwar san abin da suke ba. Magana ce da rana ɗaya za a yi shan tsakanin da yake so ba za a yi ba.
To, mun gode.
Duk da ake so a wannan hajiya bai
To Malam Abdulrazak, a ɗan takaita a ba wasu dama kuma.
Ko kuma a mai da mutu gagawa, ko kuma mun ci wayewa. Haka za a dinga zama kamar zama kai da shi haka.
Insha Allahu akwai mafita.
Ya kamata mu nuna wa al'umma cewa kowa fa yana cikin kuma za mu iya gyarawa.
To mun gode.
Kada wanda yake ci a ransa ya karaya, wai ba za a gyara ba.
Haka ne.
Ka tanaji ƙuri'arka, ka tanaji lokaci da addu'a da ƙarfin ikon Allah, duk wanda bai samu manufa sai Allah ya karya shi. Ko ina so ko baya so, ko Allah zai gyara ba. Ƴaƴanmu da ƙannenmu da suke riƙe da mu, albarkacin Allah ba za su zo.
To muna godiya Malam Abdulrazak, Malam Abdulrazak, muna godiya, yawwa.
To saboda haka wato a hijira 2023 gaba ɗaya VAT ɗin da aka tara a Najeriya, kudu ta karɓi kaso 88.
Arewa kaf kaso 12 ta samu.
Subhanallah.
Abin da aka tara a VAT, wato a watan Oktoba da ya wuce, Kudu ta karbi kaso 50 da, Lagos ita kaɗai ta karbi kaso 57, Kano ta karbi kaso 1. Kuma a Arewa kaf Kano ce tafi kowace karba.
Kaso 1 ma a hakan.
Eh, amma Lagos ita kadai tana da 57. Don akwai figures ɗin. A gurguje, shi wancan kaso 88 ba mun ajiye miliyan 618 ba da na bada labari a wancan asusu. To a cikin miliyan 618 ɗin nan, Lagos abin da ta karba, ko in ce Kudu abin da suka karba miliyan 544. Mu ko mun karbi biliyan, kai, mu ko mun karbi biliyan 74. Shi yasa suke so a ta cika wannan asusun.
Asusun a cika
saboda in muka bi irin wannan trend din, to za su yi ta karɓar kaso 88 a can, muna karɓar 12. To kin ga za su so a yi ta tura kuɗi wajen. Sannan magana da zan kuma yi, wato ba fa nan suka tsaya ba, akwai wasu abubuwan akan hanya jira ake a shigo da su. Misali, so suke duk harajijjikan ma da ake karba, wanda su tsarin rabonsu daban, ba su da wancan asusun, to so ake duk a dawo a yi bai ɗaya duk sauran harajijjikan. To shi kuma value added tax yana ba wa Najeriya kamar kaso 30 daga cikin harajijjika, kaso 29.5, kusan kaso 30 daga cikin harajijjika dukkan da ake karba. To in ka je inda ake samun kaso 30 kai illa, ai ba karama ba ce.
An gama ma kasara ka.
Kuma yana nan a pipeline, suna so a kashe dukka harajijjika. Yanzu yana cikin bill, duk harajijjikan da jihohi suke karba in ya shafi consumption, suna so a haɗe shi a cikin VAT, tunda shine suke da yadda
za su
kamar irin su TV license, wane ne da ake karba a jihohi, duk a soke a koma VAT. Don haka koma VAT, shi kuma VAT sai ya dinga ba su wancan mazararar.
Sai su ta ɗiba.
To abin da zan ce a ƙarshe, tun da na ga lokaci ya tafi, akwai abin da ba zan iya yi ba, wato shine dan Allah masu ruwa da tsaki, 'yan majalisa ne, gwamnoni ne, sarakuna ne, 'yan ACF ne, da duk wanda ke da ruwa da tsaki, a fito a ba da gudunmuwa. Mu gudunmuwanmu shine wannan harka, alhamdulillah, duk inda suka buya za mu gansu. Na ce wallahi ba zan cire kowa hula ba a ƙasar a wannan harkar. To a fito da abubuwan na a yi taza da tsifa Yadda ya kamata, su ba da lokaci, su yadda su gan mu.
yadda ya kamata.
In ba su ga Kamal ba, su ga wani Kamal, su zauna da su. Su 'yan kudun nan suna tafiya tare ne. Wannan abun da aka gani shi ajanda ko ya zan ce wata manufa ce, tsohuwar manufa ce suke da ita, suna neman in suka samu mulkin ƙasa za su aiwatar.
tsari,
To da suka samu sai suka ɗauki ministan kuɗi, chairman na Inland Revenue, shugaban custom, CBN gwamna, ya zama duk su ne. Saboda haka in za su yi abu za su tafi tare da gangan aka yi, ba kuskure ba.
Alhamdulillah. Jama'a masu kallon da sauraron mu, kun ga wato yanayin namu yadda ya kasance, wato shirin Ina Muka Dosa, shirin da ke tattaunawa akan al'amuran da suka shafi rayuwar al'umma da kuma inganta ta. Kuma ko shakka babu muna wato miƙa godiyarmu a madadin wannan gida na Muhasa rediyo da talabijin da babban baƙonmu da ya zo ya mana wannan filla-filla, ya fashin baki kuma ya fito mana da alƙaluma da gaskiyar lamari yadda abubuwan yake, kuma ko shi ma ɗin dai ya yi mana taza da tsifa, duk da dai ba kamar yadda ya so a ce ya baje ta a fefe ga baki ɗaya ba. Amma insha Allahu in yiwuwar mu sake gayyato shi ta yi, insha Allahu za mu lalubo shi kuma zai ƙara ba mu gudunmawa. Mun gode Sheikh Kamaluddin Alkali da wannan babbar gudunmawa da aka bayar.
Na gode da damar da kuka bani.
Madalla. Abokin aiki?
To Hajiya, alhamdulillah, gaskiya kamar dai da muka faɗa, ai abin da ya nuna 'yan majalisa su tashi tsaye A yi bincike akan wannan, a zakulo irinsu su zo su ba su shawara yadda za a warware.
To tsaiwa irin ta soja ko ta daka.
Yawa, da 'yan majalisa da kuma shugabanninmu, musamman ma masu girma gwamnoni. To Allah da Annabi, irin abubuwa na yadda shehi ya bayanin nan, ka a riƙa rufe ƙofa. Dan yana yin bayani yana cewa in babu a saurari Kamal ba, a saurari wannan Kamal. Gaskiya shugabanninmu suna da wannan matsala. Abubuwan da suka damu mutane ya kamata a riƙa samu ana saurara.
To alhamdulillah, madalla, mun gode ƙwarai da gaske. A madadin wato shugabancin wannan gida, wato ƙarƙashin ita mai kula da gidan Hajiya Aishatu Sule, da kuma mamallakin tashoshin Malam Muhammad Babandede, jagoran shirin har kullum shine Malam Abdulkarim Muhammad, sai daraktan da ya bada umarni da waɗanda suka ɗauka mana hotuna da kuma dukkanin 'yan uwa abokan aiki wanda suka bada gudunmawa wajen kammaluwar shirin. Ni Gambo Ahmad Mustapha kamar kullum nake cewa mu kasance lafiya.